Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 31. Washe gari, zaune suke dukansu a babban dining table ɗin da ke cikin falon. Saifuddin, Hayatuddin da kuma Raliya, sai Ahmad wanda shigowarsa cikin falon kenan. A hankali Saifuddin ke tsakala abincin yana kaiwa bakinsa, gaba ɗaya hankalinsa na ga wayarsa da ke riƙe a hannunsa. Sosai ya shiga busy tun da aka fara shirye-shiryen bikin. Dan ma yana da tarin aminai da ke ji da komai, wani abu masu dai kawai ga an yi. Sosai suke shirya wa bikin, inda ya kama yau saura kwana 3 bikin. Tunani yake akan trailer da ke can harabar gidan nasu wanda aka kawo kayan Zaliha. Trailer cike take dam da kayan Zaliha wanda ya amure mata komai na duniya wanda amare za su buƙata. Wanda Abu ya ba da shawarar kada a sauke kayan a gidansu. A wuce da shi gidan Saifuddin din a cewa sa ƙarin jidali ne. To ko da ya gaya wa Ahmad sai suka ba wa direban trailer haƙuri akan za su biya shi a bar kayan a ciki sai an gama gyaran ɓangaren amarya sai su sauke kayan. To su ko jin za a biya sai sa suka amince. To an gama gyara, a bisa tsarin su dai gobe za a zo a sauke kayan. Sannan tuni Salisu ne masu haɗa kayan su shirya za a biya su 70,000 kuɗin aikin su. Kana Maryam da Anti Libna za su zo su shirya komai duk a goben. Ummi ce ta karaso cikin falon cikin shirin ta tsaf sosai ta sha ado irin wanda ya bayyana cikar kamalarta. Tana karasowa cikin falon gaba ɗaya kallon 'ya'yan nata ya dawo gare ta. A hankali Saifuddin ya ɗago kansa ya kalli ummin nasa. Gani yadda ta yi masa kyau sa shi sakin murmushi tare da yi mata duban tsaf domin ya ga alamar cewa fita za ta yi. Karasuwa da ni area Ummi ta yi. Hannu ta sa ta shafa kan autanta Hayatuddin da ke ta faman zubawa cikin spring roll. Fuskar Saifuddin ya kwaɓe tare da karyar da wuyansa gefe. Matsanancin tausayinsa ne cika zuciyar Ummu, dan sare ta fuskanci abin da yake nufi. Alamu ne da ke nuni yana da yar damuwa a ƙasan zuciyar shi, wanda kuma baya son ta sani. Ita ko in ta ga hakan ba ta matsa mishi kan ya sanar mata. Sai dai ta san yanzu kuma menene a ransa baya rasa nasaba da Zaliha. Hannu ta sa ta shafa kansa shi ma. Murmushi inda cikin maganar kuramin sa ya mata alama da ina za ta je. Ita ma murmushin ta yi tare da gyara tsayuwarta. Duban 'ya'yan nata ta yi dukkansu tare da yi musu bayani akan zuwanta duk da ta tsara shi yau da safe. Sannan kuma a yau din za ta dawo. Sai dai kuma sanin cewa ana tsakar shirye-shiryen hidimar biki ne ya sanya ba su damu ba. Dan a tunanin su wani uzurin ne da ya shafi bikin zai kai ta dukkan. Haka Ummi ta sallama da su inda dukkan suka rako ta har compound ɗin gidan. Sai da suka ga tafiyar ta kafin su dukkan suka koma cikin gidan. Kusan ƙarfe 12 da wasu 'yan mintuna Ummi ta iso cikin garin Dukun mai albarka. Kai tsaye gidan Baffa Ali suka sauka. Sosai Anti Mina ta yi murna da ganin Ummi. Nan fa lokaci ɗaya ta cika mata gabanta da kayan ciye-ciye har da dangin su fura da nono. Sosai Ummi da Antin ke shan hirar su kasancewar Baffa Alin baya nan. Sun je gaisuwa wani abokin su wanda ba shi da lafiya shi da Malam Ashiru. Cikin ikon Allah ko Ummi na idar da sallah azhar sai ga Baffa Alin ya shigo. Ko da ga Ummin ya ji daɗi, sai dai kuma zuciyarsa ta tabbatar masa cewa ba lafiya ba. Domin lafiya kalau babu abin da zai kawo Ummi duk ana tsakar shirye-shiryen bikin Saifuddin. Kana kuma jiya jiya nan suka je amsa kiran nata. Bayan sun gaisa da Baffa Ali ne Ummi ta gyara zama, lokaci ɗaya damuwa ta bayyana akan fuskarta. Duban da Baffa Ali cikin sanyin murya ya ce, "Lafiya kuwa? Ba dai wanne ba shi da lafiya a cikin gidan ba." Kai Ummi ta girgiza cikin ƙunar zuciya ta ce, "Akan auren Saifuddin da yarinyar nan ne. Kamar yadda na faɗa muku kai da Malam Ashiru jiya cewa yarinyar nan ba ta son Saifuddin. Tana masa barazanar matuƙar ya aure ta za ta kashe shi. To fa yanzu abin ƙaruwa yake idan bata dina ba. A wancan karon kun tausashe ni ta hanyar cewa na yi haƙuri na bari a yi auren. Na haƙura ba da raina yana so ba. Sai dai a yanzu ba zan iya haƙura ba. Ina matuƙar jin tsoron abin da zai faru a nan gaba. Ina tsoron rasa Saifuddin. Babba alka sai da Saifuddin yake a wajen mu dan Allah kai wani abu." Dan ta kwashe dukkan abin da ya faru da kuma text message ɗin da ta karanta wanda Zaliha ta turo Saifuddin ta faɗa masa. A jiya zuciya mai ƙarfi Baffa Ali tare da sanya hannu ya ɗan dafe kansa. Tabbas zuwa yanzu ya kamata ya bi ta magana Ummi. Don kuwa tabbas a yanda Zaliha take faɗa da kuma bayyana tsanar Saifuddin a fili, tabbas za ta iya aikata koma mene don ganin ta cutar da shi. Tabbas shi ma zuwa yanzu kam ya fara tsorata da al'amarin. Jim yayi tare da gyara zamansa cikin kulawa ya ce, "Insha Allah a yau ɗin nan zan ɗauki Malam Ashir mu tafi Gombe tun lokaci bai gure mana ba. Hakika wannan lamarin yayi tsaurin da dole sai manya sun shiga cikin sa. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu je za mu samu shi malam ɗin. Za mu yi magana ta fahimta da shi, ba kuma za mu ɓoye masa komai da ke faruwa ba. Tabbas na san zai fahimce mu, shi kuma Saifuddin Allah ya bashi wata mace ta gari wacce ke ƙaunarsa." A jiya zuciya mai ƙarfi Ummi ta soke tare da cewa amin. Har cikin ranta ta ɗan ji sanyi, haka dai suka ɗan taɓa hira kaɗan kafin daga bisani ta ce za ta koma. Haka suka rako ta har wajen mota inda Sule direba ke jiranta. Haka Ummi suka kama hanyar shigowa cikin garin Gombe zuciyarta wasai, tana ji kamar ta raba Saifuddin da gaya. Tafiya awa ɗaya ce kacal ta kawo su Gombe, inda ta koma gida zuciyarta cike da salama, sai dai kuma ta wani ɓangare cike take da tausayin Saifuddin. Domin ko da su goma za ta kalle shi, to a kowane kallo ɗaya sai ta hango zazzafar ƙaunar da yake wa Zaliha a cikin ƙwayar idanunsa. Amma addu'a bata bar komai ba, za ta yi masa addu'a akan Allah ya musanya masa da mafi alkhairi. Sabab Ali kuwa ƙarfe 5 daidai suka kamo hanya zuwa garin Gombe, shi da Malam Ashiru. Daga cikin abin da Ummi ta faɗa masa ko ɗaya bai rage ba, haka ya labarta wa Malam Ashiru komai. Shi kansa Malam Ashiru sai da ji zuciyarsa ta yi masa ba daɗi. Tabbas ya san sharrin ƙiyayya, ƙiyayya ba ta da daɗi sam. Kuma ta rufe mutum ido ya duk abin da ya ga dama, musamman ma ga mace da auren mijin da ba ta so. Don haka shi ma yadda ba za a yi wannan auren ba. Kiran sallar magariba a cikin garin Gombe ta yi musu, nan suka tsaya suka yi sallah, inda suna idarwa suka nufi gidan Dirankadi, wato baban Isa kenan. Kasancewa tun kansu taso sun yi masa bayanin komai, sun kuma sanar da shi zuwansu.
Inda shi kuma ya kira Baba Malam ya shaida masa cewa da an yi sallar isha'i za su zo. Ko da suka karasa gidan na Daren Kadi, a nan suka yi sallar isha. Daga nan suka wuce GRA, wato unguwar su Zaliha. Tarba mai kyau suka samu daga Baba Malam, inda ya tarbe su a cikin babban falonsa. Can yasa aka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Hira kaɗan suka ɗan taɓa kafin Daren Kadi ya gyara zama inda ya fuskanci Baba Malam. Cikin nutsuwa haɗi da halin da taku ya shiga labartawa Baba Malam abin da ke faruwa, da irin saƙon text message ɗin da Zaliha ke tura wa Saifuddin wanda suke ɗauke da barazana haɗi da baƙaƙen maganganu. Inda ya ɗora da cewa, "Kai haƙuri malam, a matsayin mu na manya masu hankali, bai kamata a ce mun zuba ido hakan na faruwa ba. Hakika duk auren da aka ce akwai ƙiyayya a cikinsa, to mafi alkhairi shine barinsa. Tabbas babu wani uba da zai so ɗansa ya rasa irin wannan gida naka mai cike da kamala, haɗi da tarbiyya. Sai dai kuma babu yanda za mu yi, ɗaukar ƙaddara ta zame mana dole. Saboda haka ne muka zo baka haƙuri. Kai haƙuri malam, bisa dole mun janye nema wa Saifuddin auren Zaliha da muka yi. Fatan mu shine Allah ya ba wa kowannen sa abokan zama na gari." A jiya zuciya malam ya sauke tare da ɗanyen jugum. Tabbas Zaliha na son dasa masa ciwon zuciya, sannan tana son zuba masa da kima da kuma mutuncinsa a idanun jama'a. Sai dai kuma ya alƙawarin ba zai taɓa bari hakan ta faru ba. Gyara zaman sai tare da duban su Baffa Ali cikin dattako haɗi da tausasa zance ya ce, "Babu wani abu da zan faɗa muku face haƙuri, ku yi haƙuri. Haƙiƙa ni ne mahaifin Zaliha, sannan ni ke da ikon ba da auren ta ga koma waye. Tuntuni kuma na ba da auren ta ga Saifuddin. Kamar yadda Zaliha take a wajena, haka ma Saifuddin shi ba ɗalibi ba ne kaɗai, ina jin sa kamar jini na. Saboda haka ku yi haƙuri ku janye batun fasa auren. Zaliha ƴata ce kuma ina da ikon tankwara ta duk yadda na ga dama. Ku yi haƙuri ku ɗauka cewa duk waɗannan abubuwa da take yi yarinta ne kuma za ta daina wata rana. Tabbas na san yanzu giyar ƙuruciya ce ke ɗibar ta. Nan gaba kaɗan ba za ta yi abin da ta yi ba yanzu." Ɗan jimi tare da ci gaba da cewa, "Ku yi haƙuri dan Allah, a matsayina na uba a gare ta na ba ku haƙuri. Kuma kamar yadda kuke sha'awar haɗa zuri'a da ni, haka ni ma nake sha'awar haɗa zuri'a da ku. Musamman Saifuddin da ba kowane uba ba ne zai ki son zama wasu sarki a gare sa. Kamar yadda na faɗa muku tun daga farko, babu abin da zan faɗa da ya wuce na ce ku yi haƙuri, insha Allah auren nan ba fashi." Da sauri Malam Ashir ya fara jujjuya kai a hankali tare da cewa, "A'a malam, kai haƙuri a bar batun auren nan, mu kan mun janye." Murmushi ba malam yayi irin nasu na manya, kana ya ɗanyi jim. Hakika fasa auren Zaliha ba zai rage masa komai ba face mutuncinsa da kimar shi. Mutuƙar ko aka fasa auren, to tabbas ita da mahaifiyarta sun samu abin da suke so, sam shi kuma ba zai lamunci hakan ba. Gyara zaman sai tare kai dubansa ga su Baffa Ali da Malam Ashiru, cikin nutsuwa haɗi da kamala ya ce, "Hakika na fahimci me kuke ji a game da wannan auren, sai dai kada ku manta, mu da ku ɗin kamar ƴan uwa muke, dukkan mu tsofaffi ne masu dattako da sanin ya kamata. A matsayina kuma na mahaifi ga Zaliha, zan kira ta na zaunar da ita na yi mata nasiha. Insha Allah na san za ta fahimta. Dan Allah ku yi haƙuri, rashin tunani ne kawai irin na yaran zamani." A jiya zuciya Baffa Ali ya sauke cikin sanyin murya haɗi da fahimtar Baba Malam ɗin. Baffa Ali ya ce, "Shikenan Malam Bashir, babu komai. Allah ya sa auren ya zama alkhairi a gare su. Allah kuma ya sa wa Zaliha so da ƙaunar Saifuddin a cikin zuciyarta. Dan shi kam yana son ta sosai, fatan mu shine auren nasu yayi albarka." Da amin amin suka amsa su dukansu, inda Baba Malam ya sauke ajiyar zuciya. Sosai ji girman da iyayen Saifuddin ya ƙara a cikin idanunsa. Nan suka ɗan tattauna maganganunsu masu muhimmanci. Daga nan kuwa su Baffa Ali suka yi Baba Malam ɗin sallama. Har bakin motar su Baba Malam ya rako su, inda bai dawo cikin gida ba sai da ya ga tafiyar su. Zama ya akan ɗaya daga cikin tausassun royal chairs ɗin da suka ƙawata haɗaɗɗen falon nasa. Bayan sai jingina a cikin kujerar tare da limshe idanunsa. Cikin ransa haka yake ji babu daɗi. Tun da yake bai taɓa sanya ranar auren ɗansa ko ƴarsa daga baya aka zo kuma da maganar fasawa ba, sai akan Zaliha. Duk kuma a dalilin taurin kai irin nata. Tabbas Zaliha tana son sashi ya ji kunya idanun mutanen da suke matuƙar ganin ƙimarsa. Amma babu komai, zai wuce hanci tun da wuri. Wai da ke cikin aljihu rigar sai ya lalubo inda ya danna wa nambin mama kira. Bugu uku a na huɗu mama ta ɗauki kiran. Ba tare da ya jira komai daga gare ta bai ce, "Ki turo min Zaliha." Kit ya kashe wayan dan san bai san abin da zai ɓata ransa a daren nan. Bayan kamar minti 6 daidai mama ta shigo falon hannunta ɗauke da ɗan madaidaicin tire wanda saman sa ke ɗauke da flask da kuma ƙananan kwaf guda biyu. Bakin ta ɗauke da sallama ta ƙaraso cikin falon, inda ta ja wani babban table da ke tsakiyar falon ta kawo sa haka ba malam ɗin. Dan ta ɗora ɗan ƙaramin tire ɗin akan table ɗin. Domin ba malam ta yi fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Barka da hutawa." Shi ma ba malam ɗin fuska ɗauke da murmushi ya jinjina mata kai alamar ya amsa. Su Baffa Ali kuwa ko da suka isa gidan na Saifuddin, kai tsaye ɓangaren Ummi suka nufa. Zaune suka same ta a babban falon nata. Gefen da kuma Hayatuddin ne wanda ke ta faman buga game a wayarsa. Ganin sai sa Hayatuddin ya gaishe su cikin ladabi, don ku hadda daren Kadi aka zo. A nan ya miƙe haura sama zuwa ɗakinsa. Ummi ko tashi ta kawo musu drinks masu ɗan sanyi. A nan ta suna suka shiga ɗan gaisawa, musamman da daren Kadi wanda suka jima ba su haɗu ba. Bayan sun gama gaisawa ne daren Kadi ya gyara zaman tare da fuskantar Ummi. Sanin cewa ita ɗin mai yawan haƙuri da sauƙin kai ce, ya sanya su tausasa lafazansa ta yadda za ta fahimce shi sosai, a hankali ya ce, "Kamar yadda kika buƙata da mu je gidan su Zaliha, mun je mun kuma sanar musu da cewa mun janye batun auren." Ajiye zuciya ta sauke a hankali tare da cewa, "Alhamdulillah." Murmushi suka ɗanyi, sai kuma daren Kadi ya ɗan numfasa tare da cewa, "Ki haƙuri Hajiya, ki sa a ranki cewa auren Saifuddin da Zaliha haɗi ne na Allah, ba wai yin kanmu ba. Sannan kar ki manta an ce matan mutum kabarinsa. Sannan idan Allah ya nufa cewa Saifuddin sai ya aure Zaliha, ba mai sa hanawa ba." Shiru ta jiki a mace ta cigaba da sauraron shi. Tabbas na san me yake ji, na kuma fahimci irin fargaba da yake ciki. Ƙwarai kowace uwa ba za ta taɓa son wani abu da zai cutar mata da ɗanta ba. Na san kina gujewa Saifuddin auren Zaliha ne ba don komai ba sai dan kina gujewa abin da kaje ya zo, da kuma irin tsananin ƙiyayyar da Zaliha ke nuna masa. Ƙwarai hakan abin tsoro ne, to amma kada ki manta.
Babu wani abu da zai samu bawa mai kyau ko akasinsa, face dama tuntuna an rubuta shi a cikin littafin ƙaddararsa. Kai ta kiɗa tare da cewa haƙƙun. Cikin jin daɗi tana gamsuwa ya ci gaba da cewa wani baya taɓa cutar da wani har sai Allah ne ya tsara hakan. Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki. Mun yi magana ta fahimta da mahaifin yarinyar. Mutum ne shi mai tsananin dattako da kamala. Ke ma kin san hakan tuntuni. Ya kaskantar da kansa, ya ba mu haƙuri, ya haɗa mu da Allah cewa kada a fasa auren. Ya kuma toshe mu da lafisa masu daɗi. Saboda haka mu dai mun aminta cewa Saifuddin zai auri Zaliha. Saboda hakan yana ɗaya daga cikin ƙaddararsa. Komai zai wuce kuma wata rana sai labari. Ke ma ina so ki sa ranki cewa insha Allah auren Saifuddin da Zaliha alkhairi ne mai tarin yawa, wanda zai sa dukkan su farin ciki a nan gaba. Mu dai addu'a alkhairi ya dace muna yi musu a koda yaushe. Baffali ne ya dan nisa tare da amsawa da cewa, ƙwarai kuwa, abin da Dran Kadi ya faɗa gaskiya ne. Hakika duka mun san cewa ke uwa ce ta gari. Mun san ki da haƙuri Ummi, dan Allah ina so ki ƙara akan nada. Ki kuma yi duba da irin tarin soyayya da Saifuddin ke yi wa yarinyar tun ba suna ƙanana. Kuma raunin ki zai sa Saifuddin fasa auren nan. Malam Ashir ne ya ce ƙwarai kuwa, a yanzu dai fatan alkhairi da sa albarka kawai suke buƙata daga gare mu. A jiya zuciya Ummi ta sauke tare da yin ƙasa da kanta. Sosai ta ji zuciyarta ta yi mata nauyi yayin da matsanancin rauni ya bayyana a cikin idanunta. Hakika ita abu ɗaya take ji wa Saifuddin shine halin da zai faɗa bayan aurensa da Zaliha. Mutuƙar bata canza hali ba, ta san Saifuddin ba zai ji daɗin zaman auren ba. Wanda ita kuma duk wani fata da burin da bai wuce Saifuddin ɗin da ya samu mace ta Garba mai share masa hawayensa. Hawayen da ke ƙoƙarin cika idanunta ta shanye tare da ɗan sake murmushi cikin sanyi ta ce, "Babu komai, duk yadda kuka ce shikenan. Dama ni bakin Zaliha nake ba. Kawai da munanan kalamai da ƙudurinta akan Saifuddin shi ke bani tsoro. Amma zan taimaka addu'a Allah ya sa auren ya zama alkhairi wanda kowa zai amfana da shi." Cikin jin daɗin sauƙin kai idan da Ummi dukkan suka amsa da amin amin. Nan da Kadi ya ce a cigaba da shirye-shiryen biki, kada a fasa komai da aka yi niyya. Bai wani jima a gidan bai shiga motarsa inda ya nufi gida. Su kuwa zama Ali can baskwata suka sauka, saboda dare yayi babu yiwuwar koma wasu dukku a ranar, sai dai gobe da safe za su kama hanya. Jinkirin da baban nata ke mata ya sanya ta ci gabanta ya faɗi. Take tsoro ya shige ta, sai dai kuma babu yadda ta iya, dole ta amsa kiran nasa. Zumi da hijab ta zira kana tana ɓangaren mahaifin nasu. Da sallama ɗauki a bakin da ta kutsa kai cikin falon, cikin sanyi baba malam ya amsa mata. Karasuwa ta inda ta zauna akan lallausan kafet ɗin da ke makale bisa tsakiyar falon. Duk kunkune jikinta ta yi a cikin hijabin. Cikin yar siririyar muryarta da ke rawa ta ce, "Barka da dare baba malam." Kansa kawai jinjina mata alamar yawwa. Akalla ta ɗau sama da mintuna 5 bai ce da ita komai ba. Nan fa bugawa zuciyarta ta tsananta, dan a matuƙar tsorace take. Gyara zama baba malam ya tare da fuskantar ta, cikin kulawa ya kira sunanta. Dagowa ta amsa masa, murya na rawa jiki a sanyaye. Ajiye zuciya malam ya sauke tare da yi mata duban tsab. Cikin san tausasa lafazansa a gare ta, don yi mata nasiha da wala Allah imanin ta zai sabunta, cikin kula ya ce, "Hakika kowane uba yana alfahari da ɗansa ko ‘yarsa, matuƙar suka yi masa biyayya." Sosai lafazin shi ratsa jikinta, shi ko ci gaba da cewa, "Ba zan ce bana alfahari da ke ba Zaliha, saboda ke jini na ce, sannan kuma ko ba kuma kin amshi zaɓin da na baki, kin kuma yi na'am. Sai dai kuma labari ya zo kunne na akan cewa kina rubuta sako irin na baƙaƙen maganganu da kuma gargaɗi da barazana da kisan kai kina turawa Saifuddin." Tuni jikinta yake tsima. "Kada ki watsa min ƙasa da Zaliha, dan in kika min haka wallahi Allah zan baranta da ke, kada ki min fuska biyu. Tabbas na san cewa rashin sanin wane ne Saifuddin a gare ki shi yasa kike wulaƙanta sa. Ya nuna miki ƙauna da gata tun kina ƴar ƙanƙanuwar yarinya. Haka kuma har kawai yanzu bai janye ƙaunarsa daga gare ki ba. Saifuddin managarci ne wanda na yi imani samun kamar na da matuƙar wahala. Ba a kowane gida ne ake haihuwa irin Saifuddin ba, haka kuma irin su ba su da yawa a cikin al'umma. Na zaɓa miki Saifuddin a matsayin miji ne saboda na san ba za ki taɓa da na sanin aurensa ba. Saifuddin ba zai baki ki bakin ciki ba Zaliha." Tunawa yake kwaranyo mata a ranta take faɗin, wannan masakin wani irin farin ciki zai samu min, mutum da bashi da bakin da zai furta min kalmar su, mutumin da ke kamar dutse duk daɗin kalmar da zan furta masa ba ji zai ba. Haka zan rayu da shi babu so bare soyayya da ƙauna. Muryar baban nata ne ya katse mata hasashenta. "Zaliha, kina ganin ƙasashe ne ko? To Saifuddin ke gani shi zai zame miki garkuwa, sannan bango majingina a rayuwarki. Shin Zaliha, menene aibin Saifuddin? Dan ya kasance na ƙasashe? Saboda shi na ƙasashe ne shi yasa kawai kike gudun sa? Baki san cewa na kasa ba kasawa bace Zaliha? Kuma babu na ƙasashe sai ƙasashe, musamman na kasa irin ta Saifuddin da bata shafi lafiyarsa ba. Sannan na kasa zuci ita ce na kasa ba wai ta gangar jiki ba. Saifuddin yana da kyakkyawar zuciya, kyawawan ɗabi'u, kyawawan halayya, ga wadatar zuci duk ya haɗa. In kuma kyau ne ta ko ina Allah ya mishi kyau da haiba. Hakika matsayina na uba mahaifinki, ina matuƙar yi miki kwaɗayin samun managarcin miji kamar Saifuddin. Sanin cewa mika aurenki ga Saifuddin da ne ba zai sa ni da na sani ba, shi yasa zuciyata ta aminta da shi sosai. Dan Allah Zaliha, ki nutsi ki dawo cikin hankalinki. Ki kwantar da duk wani buri ki rungumi auren Saifuddin a matsayin ƙaddarar rayuwarki. Kin kuma san idan kika yi haka Allah ba zai bari ki taɓe ba. Ni mahaifinki ne Zaliha, idan ban nusar da ke ba babu wanda zai nusar da ke. Saboda haka magana tura baƙaƙen maganganu ga Saifuddin ba na san shi, dan Allah ki daina, kin ji ko mama na?" A hankali ta kiɗa kanta alamar to, cikin zuciyarta kamar ta mutu dan baƙin ciki. Sauran 'yan kwanaki kaɗan ya zamto miji a gare ki. Saboda haka ya zama dole ki girmama su kamar yadda kike girmama ni, har ma fiye da haka. Domin shi mijinki ne kuma aljanna ki tana ƙarƙashin diga-digin shi, sai ya ɗaga zaki shiga. A ran da take cewa wannan gurgun kamar ai daga kafan ma ba iyawa zai ba. Hannu ta sa tana share hawayen ta jin bawa malam na ci gaba da cewa saboda matsayinsa na miji a gare ki ya zama dole ki masa biyayya da da'a. Ko da wasa kar ki ce zaki bijire wa umarninsa. Kin bin umarninsa tamkar sabawa Allah ne, saboda haka ki kiyaye.
Tuna hawaye sun wanke fuskar Zaliha. Sosai zuciya take mata ƙuna, so take ta saki kuka mai sauti. Hakan yasa ta sanya hannunta duka biyu ta toshe bakinta gudun kada kukan ya fito. Kai kawai take ta gidawa kamar kadangaruwa. Ganin haka ya sa wa malam cewa tashi ki je, sannan ko da wasa kada ki taɓa mantawa da maganganuna. Domin ko idan aka ce ba na raye babu wanda zai faɗa miki makamancin su. Da sauri ta tashi ta fice daga cikin falon, tana rufo ƙofar falon ta shiga tafiya cikin yanayi na gudu-gudu sauri-sauri. Ko da ta shiga falo tsaye ta samu mama tana ta kaiwa da komowa. Mama na ganin da ta yi kanta cike da son tambayar ta mai ba malam ya ce mata. Sai dai me, ta Zaliha ta shiga ɗakin ta inda ta rufo ƙofar tare da murza mata ki. Sulalewa ta yi a jikin ƙofar tare da sakin kuka mai sauti. Ga lala haka mama ta saki baki tana kallon ƙofar ɗakin Zalihan. Kana daga inda take tsaye tana jiyo sautin kukan da Zalihan ke yi. Ranta ne matuƙar ɓaci domin ta san babu wani abu da zai sa Zaliha kuka idan ba magana auren wancan na ƙasashen ba. Gashi tana ji tana gani aka kwashi kayan Abdulsalam aka maida. Tsaki ta cike da bakin ciki haɗi da takaici ta wuce ɗakin ta. Kuka sosai Zaliha ta yi har sai da muryarta ta dashe. Lokaci guda wani irin zazzafin ciwon kai ya kawo mata ziyara. Gaba ɗaya kwakwalwarta ta toshe har ta rasa ma tunanin me za ta yi. Kullum kwanan duniya soyayya suke yi mata tsaye a cikin rai da zuciyarta. Sannan gefe guda kuwa ga yadda rayuwa ke neman juya mata baya ta hanyar haɗa ta aure da wanda take jin tsanarsa a cikin zuciyarta fiye da kowa. Da kyar ta iya tashi daga cikin ƙofar ta nufi bathroom. Ko gani sosai ba ta iyawa saboda da idanunta suka kumbura suka yi luhu-luhu da su. Wanke fuskar ta tare da dawowa ta kwanta lif akan lallausan gadonta. Sosai kanta ke ciwo kamar zai rufe gida biyu haka take ji ga wani irin zazzaɓi da ya sauka mata. Babban blanket ta jawo tare da rufe jikinta, kanta ta tura cikin filo. Sannan a hankali take fitar da shisheka kuka, cikin haka wani bacci wanda san bata yi cikin daɗin rai ba ya zo ya ɗauke ta. Yau ya kama saura kwana 2 biki, inda ake ta hidima haɗi da shirye-shirye daga ɓangarori guda biyu. Gidan Saifuddin sosai ake hidima, inda tuni ƴan uwansa da ke nesa sun zo. Nan fa shirin biki ya ƙara armashi. Bangaren ango Saifuddin da abokanansa ko sun shiga busy sosai, babu ma kamar shi Saifuddin. Gaba ɗaya yanzu ba shi da wani lokaci ko da na hutawa ne. Ya dage tukuru wajen ganin ya ƙawata bikin nasa, inda yake taɓarnatar da kuɗi wajen ganin ya ƙawatar da kansa da kuma amaryarsa. Gudunmawa yake samu sosai ta ko'ina, wanda abin har mamaki yake bashi. Sam shi bai san mutane suna wahalar da kansu akan shi, musamman ma akan auren nashi. Ya fi sanya komai da kanshi. Haka ƙungiyar Stage No Port ma ta ba su gudunmawa mai tarin yawa, wanda bisa dole ya amsa. Dan ka'idar ƙungiyar ne da zarar abu ya samu mutum na hidima, walau farin ciki walau akasinsa, to fa sai sun ba da tasu taimakon su ma. Birnin Gombe da kewaye duk sun cika sun ɗauka batun auren Zaliha da Saifuddin, wanda ake ta tallata shi a dukkan gidajen rediyo. Kama daga FM Gombe, Progress, Ray Power, Amana, Uwa Uwa Vision FM gidan rediyon su Zaliha. ‘Yan uwa ƙawaye maƙota duk an ji labari. Bilkisu kuwa da gangan ta sanarwa duniya mijin da Zaliha za ta aura na ƙasashe ne. Wannan abu ya ƙara tada hankalin Zaliha. Rashida kuwa ta gayyato ƙawayensu baki ɗaya har da waɗanda suka yi aure. Hakin gatanan suke shiryawa bikin ita da sauran ƙawayen nasu. Kamar yadda ake ta shirye-shiryen biki a gidan nan Saifuddin cike da farin ciki, a ɓangaren gidan Zaliha kuwa abin ya bambanta. Domin ko babu malam da mami haɗi da ya Ahmad ne kaɗai suke shirin auren. Sai kuma mami wadda ta zama kamar ita ce uwa amarya. Dan mama kan furta ki zama a gidan. Ta yi hakan ne kuma dan ba za ta iya jure tarin bakin cikin da ke tunkaro ta ba. San ba malam bai hana ta ba, dan ya san hana ta ma wani babban bala'i zai zama. Kuma ta ma tafi ta ba su fili a yi komai ba fitina. Shi ya san tunda mami na nan bai da damuwa da tafiyan mama. Ita kuwa mama ba zama ta yi gidan bokayenta. Yau ba malam ya ce a ce ayo amarya Zaliha jere. Saboda haka tun safa Anti Limina da kuma Maryam, sai wata Anta Asiya wacce take kanwar mami, sai Anta Shatu suka jin tsadan zuwa yin jeren. Cikin mota Anta Asiyan suka shiga, inda aka haɗa su da katon motar da ke cike da kayan na Zaliha, wanda su wa malam ne ya ƙara mata su, duk da wai ta kwantar da hankalinta. Daga gefe kuwa musamman ya amurye wani babban kamfani magana, wanda suke da ma'aikata wanda suka iya tsara ɗaki. Ne ya ɗauki hayan ma'aikatan guda biyu wanda su ne za su tsara wa Zaliha ɗakin nata. Ko da suka isa sun samu tarba ta musamman a gurin Ummi da ƴan uwan Saifuddin. Sosai suka ji daɗi da irin tarbar da aka yi musu. Kana aka nuna musu ɓangaren na Zaliha. Ko da suka je faɗin da Zaliha za ta zauna, sosai suka cika da mamakin yadda aka ƙawata faɗin. Tabbas sun yaba da haɗuwar faɗin na Zaliha, sun kuma yadda cewa Saifuddin masoyi ne a gare ta. Don ko ba a faɗa musu ba sun san sosai ya ɓannatar da dukiyarsa wajen ƙawata wajen. Da ma'aikatan da ya Amadu turo suka haɗu da ma'aikatan da Salisu ya ɗauko, sun shiga aikinsu na shirya wajen don kuwa sun gama kintsa falo, saboda su biyar ne don haka aikin ke gudu. Sosai ɓangaren nata ya haɗu fiye da kake tsammani, domin zama masa fa irin kyawun da ɓangaren Zaliha ya ɓata lokaci ne. Ba su suka bar gidan Saifuddin ɗin sai da suka yi sallar la'asar, bayan sun cika cikinsu da daɗin girkin Ummi, inda ta yi masa haɗaɗɗiyar fried rice wacce ta ji naman kaji, sai kuma kunun aya mai masifar daɗi, ga kuma dambin kifi wanda ya ji kayan ƙamshi. Sosai suka ci abincin dan yayi matuƙar masifar daɗi, haka suka yi sallama da Ummi cikin girmamawa, kana suka kamo hanyar dawowa gida. Ita da Zaliha duk wannan wainar da ake toyawa babu idanunta a ciki, dan tun jiya ta kulle kanta a ɗaki, ba ta fita ko da cikin falo ne. Asali ma zazzaɓi ne ke ɗawainiya da ita kwana biyu. A daren da aka je aka mata jeren ne, ta yi mafarkin wai tana ɗakin ta na gidan Saifuddin ɗin, tana zaune akan gadon. Sai ta hango wani ƙaton maciji baƙi kirin da shi ya zo bakin ƙofar ɗakin nata ya yi zuɗuɗu, ya shige ƙarƙashin gadonta. Tana gani har ya gama shiga, ta kasa ihu bare neman taimako. Sai da ta ga bindin shi ma ya shige ne, sai kawai ta miƙe a guje ta fita daga ɗakin ta bar gidan ma baki ɗaya. Tana ta gudu bata san ma inda za ta je ba, sai mamanta da Bilkisu da Ruda suka nuna mata bakin kogi. Kawai sai ta nufi cikin kogin. Har ta fara nisa cikin ruwan da zai iya cinye ta, sai ta ga wani farin dattijo Bafulatani ya riƙo hannunta sun fita. To a nan ta farka daga baccin, sai kuma ta tashi da zazzafin ciwon kai, hakan yasa san ba ta son hayaniya. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri da abin da aka samu mu kwana a nan.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 32. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.